Anhu wa an warisi sirrihi ala taqiqi bila niza'in Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Bayan haka, yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkarmu da kasancewa a wannan lokaci wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala wani muhimmin saƙo ne muke so za mu aika shi zuwa ga Wahabiyawa, musamman wasu daga cikin malamansu, jagororinsu, wanda alhamdulillahi a yanzu ba abin da mu 'yan ɗariƙa za mu yi wa Allah sai dai mu yi mai godiya, mu ƙara gode masa tabaraka wa ta'ala, ba don komai ba saboda irin ni'imar da Allah ya yi mana tabaraka wa ta'ala na yanda yake ta bayyana gaskiya da abubuwa yanda suke ta daɗa fitowa koyaushe koyaushe, abubuwa suna ta daɗa fitowa, duniya tana gane ƙaryan waɗannan mutane. Kullum abin da duk suka yi ƙara bayyana yake cewa ƙarya suke yi, ta hanyar da yau da gobe yana daɗa bayyana ƙaryansu, kuma duniya tana gane abin da ake ciki. Ba don komai ba, kowa na san ya ga wani bidiyo na Malam Aminu Daurawa da yake ta yawo a social media, wanda yake magana a kan laya da sauransu. Kowa ya ga wannan. Sannan kuma an ga bidiyo na wani malami wanda shi ma ya fito yana magana akan wasu likitoci, waɗanda wannan likitoci suka ce su ba za su iya haƙuri ba, dole ma za su kai shi ƙara saboda abin da ya musu ƙage ne, abin da ya musu sharri ne, ba za su iya haƙuri ba, za su kai shi ƙara. Sannan na san da yawa, ko da shi bidiyo na uku, ko da mutane ba su san me yin maganan ba, na san sun ga abin da yake faruwa na wani bawan Allah, shi kuma da ya fito, abin mamaki, sai yana ta magana akan hoto, hoto, hoto haramun ne, a daina ɗaukan hoton wani malami ana yaɗawa. Yana magana akan Albani Zaria, cewan a daina yaɗa hoton shi, wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, wannan abin cin amana ne, ya kamata a daina yaɗa hoton shi, ya yaƙi hoto. To wannan sai yana tuna min, yan uwa, wata ƙadiyya da suka dinga faruwa a tsawon lokaci, wasu shekaru da yawa da yawan gaske, lokacin a duk abin da ya fito sai an samu ana ta munaƙashansa a musulunci, ana ta tattauna shi. Misali kamar hawa mota, an samu malaman da suke ganin lokacin an ce farkon fitowar mota, an ce wasu malamai suna ganin a musulunci haramun ne a hau mota saboda yanda abubuwan suke tafiya. To amma yau zamani ya ƙaryata wannan abin. Haka lokacin farkon fitowar rediyo garmaho, lokacin ana sa karatun Alkur'ani kuma ana sa disco, aka yi ta tattaunawa. Amma wannan ƙasanmu cikin Najeriya, shin ya kamata a sa karatun Alkur'ani a rediyo ko bai kamata a sa karatun Alkur'ani a rediyo ba? Har irin su Maulan Musho Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu suka zo suka yi rubutu, suka ba da cewa wannan ba laifi ba ne a ɗauki karatun Alkur'ani a sa rediyo, a sa a rediyo. Yau gashi malamai da kansu ne suke gudu, kowa yana gudu ya je ya yi bukin na idan azumi ya zo, yanda zai sa tafsirinsa, yanda zai sa karatuttukansa, wani ma ya ɗauki kuɗi ya sa ya bayar duka gidan rediyo wannan ya abin nan. To haka ƙadiyar hoto, sun cika mutane da ƙadiyar hoto, hoto haramun ne, hoto haramun ne, hoto haramun ne. Babu shakka akwai hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka zo suka yi magana akan hoto hoto, amma kuma suna da sharhi, suna da illoli da yasa aka yi wannan maganan wannan hoto ɗin. To yau idan mutum ya zo yana maganan cewa hoto hoto haramun ne, to wannan yana haramta wa kansa, yana halatta wa kansa abin da shi ya haramta ne da bakinsa. Saboda yau babu wani ɗan izala da za a nuno shi a duniya wanda bai da hoto, babu wannan ɗan izala, ba wannan ba wahabiyan kwata-kwata. Daga in ka zo ma za ka kafirta mutane da sunan wai hoto ko da sunan wani abu, wannan abin ka yi shirme, kana kafirta kanka da kanka. Tunda alhamdulillah yau duniya ta nuna ga hotunan malaman su nan ana yawo da shi, su Ja'faru ne, su Albani ne, su wane ne, ana yawo da hotunan su a ko'ina, ana sassawa a jikin ababen hawa, a jikin gidaje, zaka ga duk ana sawa.
Wannan babu shakka akan haka, wanda yake yawo a cikin gari ya shasha gani. Sannan kuma ta kai ta kawo, yau zaka ga malamin su ya tsaya, gashi nan sun yi layi, sun fito sun jeru kyal, an ɗauke su hoto, sun jeru jeruwan a ɗauke su hoto, a sa kyamara a ɗauki hoto. To waɗanda kuke cewa ku ne ahlus sunna, ku da abin da sunna ta zo da shi za ku yi kaza kaza kaza, kuma kuka fito kuka haramta wannan abin, ina hadisan haramta hoton suke? Ina hadisan? Ina kuka zubar da su? Ƙarya ne hadisan, ko kuma annabi bai kai ku bi umarninsa ba ne sallallahu alaihi wasallam? To kaga irin wannan duniya yau da gobe tana ta bayyana ƙaryan wahabiyya, tana ta bayyana irin sharrin da suka zo suka dasa wa al'umman manzon Allah, ta yanda in an ci gaba an ci gaba, mutane sun yadda sun bi su, ƙarshe kuma zamani ya zo ya ƙaryata su. Wannan misali ɗaya ne kawai nake baku, misali ɗaya ne nake baku, ƙadiyar hoto. Mutum ya gama haukansa ya ce shi hoto haramun kaza, sai kuma ka zo ka gama abin takaici, abin takaici, ka zo ka zauna a gaban kyamara, kyamara tana ɗaukan ka, ana bidiyon ka, ana waɗansu abubuwa wanda duk tsiyarka in an ce maka meye sunan bidiyo, sunan bidiyo da Hausa meye zaka ce? Duk abin da ake cewa ce ake hoto mai magana. To kaga laifi biyu, bayan ga nauyin hoton da yake cikinsa, sannan kuma gashi har kana iya magana. Ba hali, wannan rainin hankali ne mutumin da zai zo. Muna da littattafansu da suka yi ta kauce-kauce bidiyo daban kaza kaza, tunda malamansu suna yi. Babu hali mutumin da zai zo ya haramta hoto kai tsaye, ya zo kuma ya ce zai haramta yin, zai halatta bidiyo. Ƙarya ne wannan, kowa ya raina wa kansa hankali, kuma ƙarya yake yi, kuma wannan abin zalunci ne. To don haka za ka samu in ka buɗe yanzu ba malamin su, rubuta sunansa kawai a Google, tafatir abin da yin Allah yadda Google za ta sako maka hotunansa, gashi shine wane, shine wane, da tarihinsa da hotunansa. Kaga in wuta ne da wannan shi ma sai ya tafi. To irin waɗannan abubuwa da irin wannan ƙauyanci da yake cikin da'awar wahabiyya shine muke jiye musu, muke ta gudar musu. To kuma gashi yanzu yana faruwa. To alhamdulillah, bayan wannan tuwafi da shimfiɗa, kwanan nan wani abin mamaki, sai ga bidiyon Malam Aminu Daurawa, Daurawa na Kano fa, sai ya yi wata magana mai ban mamaki cewan laya da ake ta maganganu yanzu, da farkon zuwan Izala tana zuwa, laya ya kasu kashi uku: akwai laya na shirka, akwai laya na haramun, akwai laya na halal. Sai na rasa me bambancin laya na shirka da laya na haramun, ni ban gane bambancin ba. Amma Daurawa ya ce akwai laya na shirka, akwai laya na haramun, akwai laya na halal. Sai ya ce amma farkon zuwan Izala sai ta sa a guduma duk ta make guda uku. To alhamdulillah, mu mun san wannan dalilin yin karatun nan, tunda ya faɗa yadda ya je leko ya gani, musamman cikin littattafan Ibnul Qayyim ne, littattafan Ibnul Qayyim da ya yi Zadul Ma'ad da sauransu, da littattafan Ibn Taymiyyah, yanda suka yi magana akan laya da rubutu da abin da ake ɗaurawa a can lokacin ya hango. To Allahu alamu, abin da ban sani ba, da sun jahilci maganganun nan ne, sai yanzu ne aka zo aka biya musu, sannan suka fito suke neman su barrarar, a'a, ko kuma da sun sani, ha'inci ne na ɓoye ilimi yasa suka yi shiru, ha'inci ne yasa suka yi shiru. To wannan abin akwai ban mamaki ƙwarai da gaske, akwai ban mamaki. Malam Amin Daurawa, wannan abin da kai akwai ban mamaki. Jahilta ne ko kuma a'a da an sani aka yi shiru? Me kenan? Yanzu duk mutanen da aka kafurta su a baya da sunan sun yi rubutu, sun yi laya, waɗannan su kuma gaba ɗaya gashi nan sun tafi lahira, ya za a yi da su? Sai yanzu ne ake fitowa ake gaya wa mutane a akwai laya, akwai kaza, akwai kaza da sauransu. To Allahu alam, a bisa abin da ni nake kyakkyawan zato akai, abu biyu ne ya jawo Malam Aminu Daurawa ya yi wannan magana akan laya. Wannan maganansa akan laya shine abu na farko, ya yi maganan nan ne akan laya ba don komai ba, saboda a yanzu an samu masu maganin gargajiya da sunan Islamic chemist, mafi yawancinsu wahabiyawa ne, mafi aksarinsu wahabiyawa ne masu sunan Islamic chemist. Mutum za a yi ruƙiya, zai zo ya ta rirriƙe matan mutane, wai ana ruƙiya, ana ta tofi a ruwa, ana ƙullawa, ana sayarwa, ana ƙunso wani magani, hulba, habbatu habbatu, kaza kaza, a ɗebo a ɗebo da sunan waɗannan abubuwan a zo a ba wa mutane. Kuma babu masu yin wannan abun, mafi yawancinsu dukkansu in ka gansu suwaye?
Wahabiyawa ne. Kaga mutum ya zo wai aljani ya sa maka asuma. Wannan wani irin zalunci ne. Aljani da sa asuma, ya sayyadi, ya sayyadi, ta ina aljani zai sa asuma? Fi sabilillahi wa rasuli. Haka ka zo ka ce wa mutum wai wani aljani ya sa mai asuma. A ina aljani ya sa asuma? Wai sai ka gane wai a riƙe nan ɗin mutum, in aljanin ya sa asuman ta nan ne ko ya sa ka rasa. Wannan wani irin toshewar ƙwaƙwalwa ne da toshewar basira. Me aka mai da mutane? An mai da mutane kidahumai. Mutane typhoid da malaria yana damun su, ku yi ta zuwa kuna ce musu aljanu ne, ku yi ta zuwa kuna ce musu aljanu ne. Na so a ce na ɗauko wani bidiyo da na sa wa 'yan uwa a nan, wanda ta kai malamansu na ƙasan waje zama suke yanda kuka ga na zauna ɗin nan, wai aljani ya bugo waya. Na rantse muku da zatin Allah fa, na rantse da zatin Allah, ko bayan na gama karatun nan na muku alkawari za mu ɗora bidiyon nan a shafukan mu, jama'a za su gani. Kaga shehin ustazi ya zauna da gemu, aljani wai ya bugo waya, wai aljani yana magana yana tambayan shi ta waya. Wannan raina wa al'umman manzo Allah hankali da gidadantar da mutane da gangan wahabiya, saboda Allah da annabi. To yanzu shikenan, yanzu tunda an fito da Islamic chemist, an fahimci haka ba yanda za a Islamic chemist ya karbu abinda da aka rusa malaman ɗariƙa aka kai su wuta, sai aka dawo yanzu laya ta kasu kashi uku, kamar yadda Shekul Islam da Ibn al-Qayyim da shi kansa Muhammad bin Abdul Wahhab ya ka a cikin Kitabut Tauhidi. Mutum ya rayatul kursi ya rataya a wuyansa, wannan ka ce mai mushriki, to me tauhidi da sauransu. Yanzu amma yan uwa, ina so da Allah ku yi haƙuri mu danna bidiyon shi Malam Aminu Daurawa, mu ji me zai ce a kai, sai mu zo kuma mu yi jawabi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai mu yi jawabi. Yauwa, ga bidiyon yan uwa, sai a saurara a ji insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Akwai ta haramun, akwai ta halal. Amma a farkon wa'azi na Izala sai aka haɗa ukun gaba ɗaya aka maki, saboda shi ya fi sauƙi a lokacin. Amma mutane suka da hayyacinsu, sai a ce musu to akwai wanda haramun ne, akwai wanda shirka ne ma, ya dangana ga me aka rubuta. Yanzu mutum ya rubuta Ayatul Kursiyu daidai, in ya sa wuya ya shirka? To ai shi ne ko mutum ya rubuta Ayatul Kursiyu ko Fatiha ya rataya a wuyansa, ya yi shirka? Na to wanda ya rataya Ayatul Kursiyu ya yi shirka, to waye tauhidi? To saboda haka a lokacin farko in aka tunda wani sunayen aljanu zai rubuta, in ka ga laya a wuyan mutum baka san wace iri ba ce cikin ukun nan, ta kafirci ce ko ta shirka ce ko ta bid'a ce ko ta halal ce, baka san kowace ba ce. Sai aka ce kawai a haɗa su gaba ɗaya, man allaka tamimatan faqad asharaka, kawai aka make su kawai. Amma ka koma Kitabun Tauhid din da ya kawo wannan, sai ce maka akwai Abdullahi dan Mas'ud, kuma shine jagoran masu tauhidi, su ne limaman ahlus sunna, su ne ahlus sunnan da ake koyi da su. To ga abin da ya ce, ya ce la basa kaza kaza idan na Alkur'ani ne zalla. Amma lokacin farkon ka zaka wata bayanin sai abin ya shiga duhu. Amma yanzu kaga ɗin nan ba mai laya, ɗin nan ba mai kambu, ɗin nan ba mai guru, saboda duk Kitabun Tauhidi ya zazzage su gaba ɗaya. Da amma yanzu kaga mutum da laya ba za ka san wace ce ba, tunda a cikin
To yan uwa, ina fatan an saurari, yan uwa, ina fatan an saurari malam, an ji mai malam ya faɗa dangane da batun laya. To dan Allah, fi sabilillahi wa rasuli, abinda zai za a yi tambaya na gaskiya akai da Kitabu Tauhidi da littafin Ibnul Qayyim irin su Zadul Ma'ad da sauransu, tambayan mu anan, su ne suka riga zuwa ko kuma abin nan, ko kuma Izala ne ta riga zuwa? Shi ne magana. Babu shakka littattafan nan da batun hukuncin laya a cikinsu suka zo sun riga Izala zuwa. To wai me ya hana malaman Izala lokacin su leko? Jahilci? Su gaya wa mutane su ce laya ta kasu kashi kaza kaza, akwai layin gaskiya? Ko kuma a sai da yanzu, da ba su sani ba ne, sai da yanzu aka sanar da su sannan suka koma suke irin wannan abin? Abu na ɗaya kenan. Ko kuma a saboda ƴan uwansu sun fito yanzu suna Islamic chemist da ruƙiya, da ruƙiya kawai malam, kaga mutum malam daga ruƙiya ya tarakka kuma shikenan.
Wannan fitinanniyar ruƙiya da suka damu mutane da ita, kuma ka duba duk gashi muna faɗa da harshen taddi, wanda duk ya isa irin salon kaifiyar ruƙiyar da izala suke yi. Mace aljaninta ya tashi tutu, kaga yana shigowa ɗaki, ku ciccire hotuna, ku ciccire wani labule mai zane-zane, ku ci a mai da kai ba ƙauye typical, a mai da kai wajen ɗan irin 10th century ɗin nan malam, shekara 1000 baya, a mai da kai ba ƙauye. Fi sabilillahi wa rasuli, su zo da sunan addini suna koya wa mutane irin wannan abu. Gashi kuma malaman su a da can baya sun yi bayani, amma suka zo suka dinga kafirta mutane, suna kafirta mutane da bid'antar da su. Wannan wani irin musiba ne. Kaga mutum ya zo da sunan riqiya yana ta rirriƙe mace. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ya sayyidi akarmakallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya rajul ittaqillah, taqillah ya rajul. Wannan ba daidai ba ne irin waɗannan abubuwan da izala suke. Kuma in kun duba, in an je littafin da shi ya faɗa, Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad din, ai mun gaya wa mutane kwanaki, idan an duba za a ga hatta wasu abubuwa na ban mamaki wanda ni ban taɓa ganin ɗan ɗariƙa yayi ba, amma za ku ga su Ibnu Taymiyya suna yi, kuma su izalan gashi a cikin su. Kamar misali, idan an je an duba juzu'i na 4 shafi na 328, za a ga ya kawo kitabul lirri'af, abin da ya shafi haɓo, zubar da jini daga hanci. Shi Ibn al-Qayyim ya ce kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya kasance yaktubu ala jabhatihi, yana rubuta a goshinsa, yakan yi rubutu, rubutu sai rubutun sha haramun ne. To bari ku ji mai Ibn Taymiyya yake yi. Abin da yake rubutawa wannan ayan, wa qila ya ardu bul'i ma'aki wa ya sama'u qul'i wa ghidal ma'u wa qudiya al-amr. Wannan ayat ta cikin suratu Hud, ita Ibn Taymiyya yake rubutawa a goshinsa. Dan Allah yau ku kaddara a zo a ga wani ɗan ɗariƙa ya zo ya rubuta aya a goshinsa, ya rubuta Ƙur'ani. A mushrikan ma ina ga sai an sa Abu Jahal da Abu Lahab suna sama da wannan ɗan ɗariƙan. Amma ga Ibn Taymiyya in yana haɓo sai ya rubuta wannan ayan. Kai, Ibn al-Qayyim ya ce wa sami'tuhu yaqulu, ya ce na ji Ibn Taymiyya yana cewa katabtu hali ghairi wahidin fabari'a, na rubuta wannan aya ba mutum ɗaya ba, wa mutum ɗaya ba, ba wa mutum biyu ba, kuma duk Allah yana warkar da su. Faƙala ya ce wala ya juzu kitabatuha bidamin ra'ifi, amma bai kamata a rubuta ayan da jinin mai yin haɓo ba, kama ya fa'alu hal juhalu, kaman yadda jahilai suke yi, fa inna dama najisun, domin jini najasa ne, fala ya juzu an tuktaba bihi kalamullahi ko an yuktaba bihi kalamullahi ta'ala, bai kamata a rubuta zancen Allah da jini ba. A nan ma ya ci gaba cewan gashi idan mutum na ciwon haƙori, wannan fa daga littafin izala ne, in mutum na ciwon haƙori ga littafin, ga abin da zai rubuta a nan ɗinsa, ayar da zai rubuta a kumatunsa. In kumatun kan nan na dama ne yake ciwo gashi, ko na hagu ne yake ciwo, ga abin da zaka rubuta. Misali a shafi na 329 cikin littafin Zadul Ma'ad ya kawo yake cewa yuktabu alal khaddi alladhi yalil waja'a, za a rubuta akan kumatun da yake ciwo, a haƙorin da yake ciwo din, idan haƙorin ta nan ne ko ta nan, sai ka rubuta wannan ayan: bismillahir rahmanir rahim, qul huwal ladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Za ka rubuta wannan ayan saboda Allah. Izala kun san da wannan a littattafanku, dan girman Allah ku bari. Sannan wannan kaɗan ne a cikin littafin, akwai hadda rubutu akan ƙashi ko rubutu akan allo ko ga layar da za a yi a ɗaura a kwankwaso, ko duka yana cikin littattafansu, amma suka kafirta mutane. Sai yanzu da guri ya ƙure kawai shikenan za ku fito, shikenan kun gano duniya za a tafi babu ku. Laya ya rabu gida uku, akwai layin shirka, akwai layin haramun, akwai layin halal. Wannan ba a yi wa musulmi adalci ba, kuma cin amanan addini ne wannan. Wannan cin amanan addini ne, cin amanan addini ne. Yana ɗaya daga cikin irin da'awarsu na kafirtawa. Da bari ku ji wani malaminsu, bari ku ji wani malaminsu, gashi nan Sama'ila, mu saurare shi, bari mu saurari.
Ko mushriki lokacin da duk ya sami ci gaba, yadda duk ci gaban yake, sai ya yi ƙoƙari ya cuce ka, kai da kake riƙe da sunna. Kuma duk duniyar nan haka suke tafiya. Ko kuna son ku mai da ƙasar nan ta zamo kamar ƙasar Humaini, ƙasar Shi'a? Don a ƙasar Shi'a a yau, ƙasar Humaini, in baka Shi'a to kai ne mai laifi, kai ne abin kashewa. Kuna tsammani in kun zaɓi dan ɗariƙa a yau ya zama shugaba a nan ƙasar, ko ya zama gwamna a nan ƙasar, ko ya zama wani daga cikin mutane, su waye masu laifi a kullum in ba Ahlus Sunna ba? Yaya dibara zai ɓace mana? Kuma ina bayyana maku, A cikin mushrikai gaba ɗaya babu dama-dama, amma ana samu a cikin Kirista waɗanda suke dama-dama gaskiya. Don menene? Ina iya kama ku misali da wasu anan waɗanda kusan su suka karɓi Jama'atu Izalatul Biɗa da an saka a cikin halaka, kamar a kasan Kafancan, in ba don an sami tsayawan sarkin Kagoro ba, ba fa musulmi ba ne. Irin rigimar da yayi ta yi da mushrikai akan sai Izala ta yi wa'azi a ko'ina, tana da 'yancin yin wa'azi. Ƙarshe ya ce su zo kofansa su yi wa'azi. To ga sarakunan gargajiya, ko ba su ne suka taru a Jama'atu suka ce ba su Alkurani da hadisi ba?
Su ne.
Wani basara ke ɗaya ka taɓa jin ana rigima da shi yana goyon bayan Izala? Na gargajiya, sarakuna na gargajiya. Kuma har yanzu a cikin Kirista akwai wasu waɗanda suke da ra'ayi mai kyau. Don menene? Suna ganin Jama'atu Izalatul Biɗa tana kan gaskiya. Musamman zan kama ku misali kan sarkin Wukari. Yadda shi ba musulmi ba ne, amma tarihi yana nuna masa babu mai gaskiya kamar wanda ya dogara ga Alkur'ani. Yace in an ce ba a yarda yan Izala su yi wa'azi a Wukari ba, yace to su zo kofansa ya ga mai koransu. Daga cikin sarakunan gargajiya muna da wasu ko masu basira, amma kuma tsoro ya hana su su daga addinin su. Suna son su taimaka, amma tsoro ya hana su. Sun manta alal hakika Allah shi ke ɗaga mutum. Duk da tsoron su, amma gashi nan an karya su, amma da su su ba komai bane. Maimakon ana kira su sarakuna na musulunci, ya zamo na gargajiya, na gargajiyan ne kuwa.
Allahu akbar.
Akwai sarakuna waɗanda sun ka gane da yawa daga cikin sarakuna na gargajiya, kusan wasu daga cikinsu su ne suka karya manufan Jama'atu, don ba suna nufin cewa a abin nan a cewa ba ruwansu da Izala ba, ba duk wannan suka taru ba. Sai dai rashin samun haɗin kai na sarakunan gargajiya shi yasa sun ka dawo ala akhaffi durri, bisa cuta mafi karanci. Kada a tashi ba a yi komi ba, ba cuci Izala da wani abu ba.
Allahu akbar.
Don haka ne a yanzu wajen cutar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Jama'atu Nasrul Islam ita ce jagora, ita ce madigansu.
Allahu akbar.
Kuma har yanzu mutane masu cewa malamai sun shiga maganar siyasa, to sun yi kuskure sun.
To, a yan uwa, wannan wanda aka saurari muryansa sunan shi Sama'ila Idris. Sama'ila Idris, wanda shine ruhin Izala na biyu bayan Abubakar Mamudu Gumi. Bayan Abubakar Mamudu Gumi, ruhin Izala na biyu shine wannan. Dalilin da yasa na sa wannan bidiyon san kuka ji yanda yake kafirta 'yan ɗariƙa, dalili ɗaya ne. Shine juma'an nan da ta shige an danno Jalo Jalingo ya fito ya ɗauko huɗu ba shi Ibrahim da bai gane ta ba, wanda za mu ɗauko ta in Allah yadda ko gobe ko jibin Allah ya sa muna da tsawon rai, mu karanta huɗuban mu faɗi me shi Ibrahim yake nufi akan batun zaɓe da aka yi da Senegal ko da Burkina Faso ne ko ina ne, wanda Shehu yake magana akan kafirai na Faransa. Shi kuma sai ya ɗauko saboda gangar siyasa ta kusa ta kaɗa, yanda suke ci da addini da siyasa, sai suke nema su shigar da mu. Ana cewan waye ya ce wai yana raddi akan Shehu Ibrahim, ya ce wai kar a zaɓi, ga kafiri ga musulmi ga kafiri, kar ka zaɓi kafiri ka zaɓi musulmi. To alhamdulillah, mu duk cikin mu dai ba wanda ya ce kar ka zaɓi, da ka zaɓi musulmi gwamma ka zaɓi kafiri. Wa ya faɗa ka? Ba wanda ya faɗa ka. Ku kuke canza magana, ku kuke canza magana. Akwai dai yanda muka faɗa, in kun isa ku naƙalto yanda muka faɗa, kamar yanda Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa, mu ma muke ta daɗa maimaitawa. Ku faɗi yanda muka faɗa, ba cewa muka yi da a zaɓi a musulmi gwanda a zaɓi kafiri ba, mu ba mu faɗa haka ba. Yawwa, ka naƙalto yanda muka faɗa, cewa muka yi da a zaɓi ɗan Izala. Yawwa, ka ji gaskiya. Yawwa, da a zaɓi ɗan Izala mai kafirta mutane, to gwanda na zaɓi kafirin da zai banni na yi musulunci na, in zauna cikin ƙoshin lafiya, cikin kwanciyar hankali. Wannan kan babu shakka akan haka, wannan shine itikadinmu. Ga ɗan izalan da yake kafirta ni, ga kafiri wanda ba ruwansa da musulunci na, ai da gudu zan ɗauki kafiri. Saboda me? Kuma sannan ya kamata mutanenmu a gane yanzu mulkin da ake yi, maganan mulki fa da ake maganan mulki, ana buƙatan adalci ne. Wannan ƙasan ba ƙasa ce ta addini ba, balantana ga zo ka ce ana maganan cewan maganan addini da ake yi, ga kundin Allah ga kuma kundin Bature, wanne za a zaɓa? Ƙasa ne da ake cakuɗe, ake haɗe da mu da arna da kafirai duka ma haka muke haɗe.
In ka zo ma kana zaɓi a zaɓi musulmi, musulmin in ya je da Alƙur'ani zai yi hukunci? Ba da Alƙur'ani zai yi hukunci ba. Da me zai yi hukunci? Da constitution da shi zai yi hukunci. Da constitution da shi zai yi hukunci. Da haka ku daina raina. Kuma ma maganar da ake yi, ana magana ne akan ƙasa da suke da aglabiya. Yanzu kamar Saudiya, kawai sai a ce ga wani ɗan Saudiya amma ba musulmi ba ne, wanda kusan 100% duk ƙasar musulmi ne, a ƙaddara sai a samu mutum ɗaya ba musulmi ba, sai ya fito sai ya ce ya fito neman kujeran takarar shugaban ƙasar Saudiya. Sannan kuma a ƙasa wanda yake kashi 100 ɗinta gaba ɗaya 100% musulmi ne, arne ya fito, to ya za ya zaɓe shi? Wannan ai hankali bai kama ba. Amma ƙasar Najeriya da muke 60-40 ko muke 70-30 da su, su ma suna nema in ma ta kaiwa in musulmi ne shugaban ƙasa kamar yadda ake yanzu, zaka samu mataimakinsa arne ne. In arne ne shugaban ƙasa, zaka samu mataimakinsa musulmi ne. A wannan ne kuma za ku zo kuna raina wa mutane hankali saboda siyasa ta zo. Lokacin da Goodluck ya je kuka cinye kuɗinsa, har aka je Freedom ake bayanin cewa ya aka yi da kuɗin da Goodluck ya, kuɗin makamai da Goodluck ya bayar, da a lokacin ba ku gano kyamaci arne ba, sai yanzu kawai za ku dinga raina wa mutane hankali. A zo a sa kuma ga wanda ya koya musu yanzu, ga Sama'ila Idris yana faɗa yana cewa kuna so ku su ma ra'ayinsa kenan, ra'ayinku kenan cewa ba za a zaɓi ɗan ɗariƙa ba. To me laifi na na fito na ce ni ma ba zan zaɓi ɗan izala mai kafirta ni a mazaunin shugaba ba? Da haka ya kamata yan uwa a fahimci lamari yanda yake, ba komai ne kawai ake zuwa a dinga sake baki a kai ba. Ya kamata a dinga jin tsoron Allah. Wannan abu na ɗaya kenan a gurguje, ko abu na biyu. Abu na uku, malami na uku a gurguje, wannan magana Jalo Jalingo shi raddi ne mai zaman kansa, za mu zo mu yi in Allah ya sa muna raye insha Allah. A magana na uku, malami na uku shine batun Gadon Ƙaya. Wannan malami Gadon Ƙaya, yanzu kun ga me yake ta faruwa a social media, irin da'awar da izala suke na kwaɓe siƙa tsakanin miji da mata. Mutum kawai ka fita, in ka saurari wa'azin sai ka ga ka fita ka je kana zargi a waje, a matar ka lafiyar talau, ka batta lafiya baka batta ba. Saboda me? Ka saurari wani malami da ya zo ya dinga sharara ƙarya, ƙarya, abubuwa na ƙarya a dinga faɗan su ba gaira ba dalili. To irin wannan wa'azi muna ba irin su Gadon Ƙaya shawara a daina yi, a daina yi, domin wannan abubuwan abin da yake jawowa, wallahi tallahi, mutuwan aure a tsakanin musulmai, mutuwan aure, yanda za a zo kawai a dinga yin maganganu ba dalili. Idan mutum in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, a mazauninka na malami wanda ka zauna akan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da mutane suka kawo maka labari, kar ka fito ka sake shi haka kawai, ka bincika menene hakikanin al'amuran nan. Babu wani system, ba wani system a Najeriya ko wani organization ko wani ministry wanda baɗala in one way or other ba ta ratsa cikinsa ba. Amma fitowa da irin wannan sakakar ba tare da an yi bincike ba to wannan kuskure ne. Shi ya jawo yanzu waɗanda aka je aka faɗi abin a kansu gashi sun zo suna neman su ce za su kai ƙara. Kaga wannan ba daidai ba ne. Kwanaki na ji shi yana magana cewa wai a wani babban supermarket, wani mall a garin Kano wanda akwai sinima a cikinsa, wai ana sinima gashi jama'a suna kallo, amma a bayan kujeru kuma ana kwantar da mata ana zina da su. Ya ce ba zai faɗi sunan abin ba. To kaga irin waɗannan abubuwa, tsakani da Allah da Annabi, malami ya dinga faɗan irin wannan? Ko kuma kawai kai kuma daga ka tashi ka ɗan samu saɓani da matanka, kawai sai ka ɗauki waya, "Assalamu alaikum malami, mun samu saɓani da matana." An jima kaɗan shi kuma ya samu labarin da zai baza akan mimbari, kawai sai ka je ka ji shi akan mimbari yana hiran gidanka. Ka yi wa kanka adalci? Kuma waɗansu abubuwan in ka ji su, me ji yana ji ya san ƙarya ne. Misali, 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 gashi misali yan uwa, ga wannan, ga wannan yan uwa, a saurara don Allah.
Ki buɗe wayar ki a gani mana. Ta manta ya kai mata gyaran waya. Da aka gyaro wayar kuma aka yi kuskure, ba security, kuma da data a cikin wayar. Yana kunnawa sai ya ji ɓuririn ɓuririn ɓuririn, message yana shigowa, ɓuririn ɓuririn ɓuririn. Ya ce kai, ya ce wannan mata busy haka take. Yana shiga group ɗinta na WhatsApp, tsautsayi, Allah raba mu da tonan asiri malam. Tsautsayi sai dab ya danna wani guri, yana danna sai ya ga ashe Saurayinta ne da take hira da shi suke chatting, ya yi ta neman ta bai same ta ba. Last history na chatting ɗin da suka yi, kawai sai ya ganta tsirara, ta ɗauki hotonta ta haska masa. Sun yi alkawari da shi cewa in ta haihu za ta kashe aurenta shi ya aure ta. Ka yi min alkawari? Ya ce a ƙwarai ko momi, in kin fito sai na aure ki. Wannan matarsa ce. Ya je ya nuna mata, ta fashe da kuka, wai sharri aka mata. Ya ce a wani irin renin hankali, gashi a waya. Ya kwafe duk abin gaba ɗaya tura a wayarsa, ya nuna wa iyayenta. Kun san me iyayenta suka ce? Su ba sa son sa ido akan yarsu. Wani ma da irena mai hankali sai ya ce to kai me ya kai ka na zuwa ka je ka buɗe mata wayarta? Ai wai uban dan boko ne, ai wai shi wai dan ka'ida ne. Wai me ya kai ka na zuwa ka je ka buɗe mata wayarta har ka je ka gano abin da zaka gani? Na ce kaga ya gama rena ka. To kuna da matsaloli akan mu'amalar ku da wayoyi. Don haka don Allah ina ba da shawara kamar haka akan waya. Ki waya mai kyau, mai girma, amma wayar ki kar ta fita mai gidanki tsada inda hali.
To, yan uwa, na san yan uwa za ku iya tunawa a wannan malami kwanaki sun yi irin wannan siɓil da baka, shi ya jawo wasu daga cikin 'yan uwa suka rubuta petition akan abin da ya yi wa Profesa Ibrahim Makari da irin maganganun da ya zo. Amma dai daga baya Allah ya kashe wutar fitinan, ta kwanta talafa. Ba da komai ba, da irin wannan siɓil bakan, da irin wannan siɓil bakan. Ya kamata yanzu dan Allah irin wannan labari ku kaddara gaskiyar labarin. Dan Allah irin wannan labarin mimbari ne? Saboda Allah, saboda Allah, abu ne da zai sa wa mazaje da mata su kansu kokonto a kansu. Abu na ɗaya, musamman yadda ake ta yayin cewan wayoyi suna kashe aure. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, yan uwa, ku duba labarin, ku ji labarin da kyau. Mu bi labarin cewa an kai waya gyara. Da aka je aka kai waya gyara, lokacin da matan nan dai za ta kai wayar ta gyara, tunda ya ce sai da aka dawo da gyaran bayan an cire password, ma'ana ta kai wa mai gyara wayanta kenan da password a jiki. Shi kuwa mai gyara in dai zai cire, bisa abin da muka sani, sai dai ya yi wiping ɗin wayan gaba ɗaya, ya goge ta, sannan ta dawo babu password a kanta, sannan mijin ya karɓo. In kuma ya karɓo ya zo da ita gida, babu hali ya sa ya yi installing ɗin WhatsApp, ya dawo da ita, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan duk wanda yake common sense, wannan ka sani a hankalce. Abu na biyu, maganar da ya faɗa, ya ce kawai sai ya shiga cikin group da ake chatting da group. Misali, tana chatting da saurayinta ne a group, ko kuma tana chatting personal chatting ne ita da shi? In a group ne, kowa da kowa yana gani, kafin ma mijin ya sani duniya za ta sani. Kaga ba group ba ne na ɗaya. In kuma shi ya shi ne da shi da shi ne, to ta nan ne ma za a iya sani. To a taƙaice dai wannan labarin akwai katon question mark a kansa, wanda irin wannan wa'azin shi ake zama ana ayyuwa matasa a gaba, su kuma matasa suna zauna, Allahu akbar, Allahu akbar, aya aka ja maka ko hadisi ko wani maganan malami aka kawo maka, labari ne ya tamilu sidqa wal kazib, ya tamilu sidqa wal kazib. Dan haka ya kamata a ji tausayin mutane. Irin waɗannan suna nan da yawa irin wannan. Bari ku ƙara daga cikin labarin da yake kawowa daga ciki. Yan wa saurara gashi.
Matan yanzu, 'yan matan wannan zamani, kina ana aurenta wallahi sati na ɗaya na biyu ta ɗau ciki. Yadda kika san fiwa wata suke sha suke ɗaukar cikin nan, wallahi tallahi. Wani cewa ko atishawa kai a kusa da ita in ba sa'a ba sai ta ɗauki ciki saboda bala'i. Wai bala'i ko jaraba zan ce. Da haka yaya mutum zai zo ya aure bai shirya kula da jariri ba? Ga jariran wannan ƙarshen zamani masu shegen cin kuɗi. Kuɗin da yaro jariri yake ci, wallahi tallahi balagagge ma baya ci. Famfas kada ya ishe ka bala'i, famfas kawai. Da haka Annabi Ismail ya tafi ya je nemo abin da za a ci, daji ya je yana farauta. Sai wani namiji ya zo ya auri mace kawai ya zo kwanta a bacci yana ta birgima akan gado. Azahar ta yi da ƙyar zai tashi ya fita sallah, kullum rai a ɓaci saboda bai da kuɗi. Daman miji in bai da kuɗi ba dole ya ta masifa ba. Shi yasa ina baki shawara, in dai wata ya kai ƙarshe, duk lokacin da wata ya
To yan uwa, an ji jawaban a nan, kun ji jawaban malam. Saboda Allah, 'yan matan zamani ɗaukan ciki kamar me, kamar ledan fiyo wata, ko atishawa aka yi kusa da ita sai ta ɗauki ciki. A ina ka taɓa samun macen da aka yi atishawa kusa da ita ta ɗauki ciki? Saboda Allah, yanzu me hikiman wannan maganan? Me kenan malam yake so ya koyar? Dan Allah, me kenan ake so a koyar? Su kuma he kawai an yi dariya. Fi sabilillahi rasuli, me ake so a koya wa mutane? Dan Allah, dan annabi, saboda Allah, irin fa da awansu fa kenan yanzu. Shikenan kuma wawaye kuma shikenan an samu abin yi sai a yi tabin su. Irin fa da awai kenan. Me ake son a koya wa mutane? Ka yi atishawa a kusa da mace ta ɗauki. To a ina aka taɓa ganin haka? Saboda a ina ne aka taɓa ganin haka dai a yi atishawa kusa da mace ta ɗau ciki? Dan manzon Allah, a ina aka taɓa ganin wannan musiba? Wannan me sa a kujerar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Thalathun man kunna fihi fahuwa munafiqun, fahuwa munafiqun, iza haddasa kazaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana. Haka manzo Allah ya faɗa. Abu uku alama ne na munafiki, duk wanda ya tsinci kansa ɗaya daga cikin munafiki ne. Iza haddasa kazaba, kayi zance kayi ƙarya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma kana faɗa dan ka burge mutane ne ka sa su dariya, manzo Allah ya ce Allah ya la'anci mutumin da zai ajiye mutane a gaban su kawai dan ya faɗi magana, ya faɗi ƙarya su yi dariya. Annabi ya ce tsinanne ne. Kuma gashi yana faɗa mutum maƙaryaci ne, munafiki ne, iza haddasa kazaba. Ina ne in ban da ƙarya, yaushe aka taɓa samun cewa mace an yi atishawa kusa da ita ta ɗauki ciki? Ai atishawa kusa da mace ta ɗauki ciki, saboda Allah malami ya faɗi wannan. Idza haddasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa, in yayi alƙawari ya saba, ya ajiye mutane yayi alƙawari zai koyar da su alƙur'ani, zai koyar da su sunnar manzon Allah, zai koyar da su daidai alƙawarin da yake nan, amma akhlafa ya saba. Saboda me? Saboda gashi ya zo ya yi magana da ƙarya ne. Yaushe aka taɓa atishawa mace ta ɗauki ciki saboda Allah? Sannan wa iza tumina khana, mutane sun ɗauki amanan addinin su sun baka, amma huntahum, ka ha'ince su. Da alamomin munafunci ya haɗu anan. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Irin waɗannan abubuwa suna nan da yawan gaske, suna nan da yawan gaske, wanda ba iya su kaɗai ba ma kun ji wannan maganar da ake yi. To bayan wannan jawabi a taƙaice, ‘yan uwa, bayan wannan jawabi a taƙaice, ina son mu tafi malami na gaba direct. Gashi shine wannan malamin, gashi. Yawa, wannan kan shi ayi ma'arufi ne, kowa ya san shi, kowa ya san shi. Gashi nan, barin sa muku kujeran abin da yake faɗa. Gashi irin abin da yake.
Ido ba. Mata da kuke ganin su nan kallon mazan tsiya ne da su. Sai dai su mata suna da wayo. Ba yadda maza ke kallon mata haka mata ke kallon maza ba. Shi namiji wani sakare sakare ne, in ta zo wucewa ya kura mata ido sai ka ce mai. To su mata ba haka suke ba. Idan za ka kiliya da ita a hanya, tun daga nesa za ta kare ba kallo. Da ta matso kusa sai ta sadda kai dunu dunu da munafurci ta wuce kan mata kallo.
To yan uwa, wannan shi kuma kun nasa, kun ji irin nasa ƙaryan shi kuma da ya sharara. Kallon maza, kallon mata, ka rasa me ake so a koya wa mutane. Su kuma 'ya'yan waɗanda suke bin Izala, kidahumai masu ƙwaƙwalwan kifi, kuna bin mutanen da su kansu ma ba shiryayyu ba, ballantana su shiryar da ku. Yaushe makaho zai zamo maka jagora? Wannan ta ina za su shiryar da ku? Masu irin wannan maganganu batsa akan mimbari, lalatattun maganganu irin waɗannan, waɗannan za ku biya mazaunin malamai? Har ka zo kana kiran kanka ba wahabi ko kana kiran kanka ba salafi da irin waɗannan. Yanzu an ce ka nuna malamanka, waɗannan su ne malamanka. Yau mana duk kulla unasin bi imamihim, ranan da a ranar lahira kowace mutane za a kira su da shugabansu. A kira ka a ce kai kiyawo shugabanninka, shikenan sai ka kawo waɗannan.
Aikin me suka yi a duniya? Ai Allah nan daga cikin ijtihadin sa ya ce in an yi atishawa kusa da mace ma sai ta ɗauki ciki. Wannan shi kuma mai ijtihadin sa, wannan ai mujtahidi ne, shehin Gombe, ai shi ne yayi magana ya ce mata masu kallon maza ne, kallon mazan tsiya ne da su. Irin fa ƙarairayin da ake koya muku kenan. Na je na koyo sunna, wannan ne sunna? Ƙarya kake, ka cuci annabi. Duk wanda ya ce wannan maganganun su ne sunnar annabi, Allah ya isa, Allah ya isa. Kuma Allah ya sa mahaifinsa ya zamo mai irin wannan sunnar. Manzo Allah sunnarsa ta wuce wasa, wannan ba sunnar annabi ba ne. Duk wanda ya raba wannan munanan maganganu ga sunnar annabi, Allah ya isa wallahi. Waɗanda mutane kawai masu ƙwaƙwalen dabbobi, ku tsaya kuna bin waɗannan wawaye, waɗannan mutane.